Idan ke amarya ce ko kuma wadda ta kusa haihuwa, saura sati 2 ko kuma sati 3 ya rage ki haihu, to ki kalli wannan bidiyo har ƙarshe, domin wannan bidiyo naki ne. Abu na fari da ya kamata ki sani shine, idan har kina da juna biyu ko kuma kin kusa haihuwa, kamata ya a ce kin fara shirye-shiryen shayar da jaririnki tun kafin jaririn ya dawo duniya. Abu na fari da ya kamata ki, idan zaki wanka, kamata ya a ce kina goge bakin nipple naki akai akai, saboda akwai ɗan dead tissue da yana sauka yana tattashiwa. Yana da matuƙar muhimmanci a ce kin clearing wannan. Abu na gaba shine zaki na ɗan ja ko kuma a ɗan miki sucking, especially in mai gida na kusa, zai iya taimakawa wajen haka, inda zai fito da bakin nipples ɗin, inda yaro in ya zo kawai kamawa zai. To, in kin mun gama da wannan darasi, darasi na gaba shine muhimmancin saka yaro for the first 30 minutes na da zarar an haifi yaro. Wannan na da matuƙar muhimmanci saboda yaro ya samu duk sinadarin colostrum da ake buƙata, ba a so ya rasa wannan abin. Sai sa na da matuƙar muhimmanci ki yi initiating da wuri. Kuma shi ne exclusive breastfeeding, inda zaki abin zaki shirya kanki domin yin exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding yana nufin bada wa yaron ki sakwarar ruwan nono for the first 6 months without any additional abu, except with the exception of medication ne kaɗai, magani kenan. To, idan har kin yanke shawarar zaki exclusive breastfeeding, a nan abin da ya kamata ki sani shine, shi exclusive breastfeeding kamata ya kina feeding yaron ki akai akai yadda ya kamata, kuma tunda kika shi kaɗai yake karɓa, zaki na feeding nashi akai akai, ba za ki bada ruwa ba kuma, illa magani ne idan har likita ya rubuta kenan. Idan likita bai rubuta ba ma, ba buƙatan a bashi magunguna, especially maganin gargajiya. Bai kamata a ce an ɗora yaro a wannan lokacin ba. Shi wannan abin yana da matuƙar amfani. Kin kalla, shine is best safest nutrient ɗin da yaro yake buƙata, easily digestible, kuma kashin yaron ki ba zai na irin wari da dai sauransu, irin wari sosai kamar da zai dame ki ba, idan har kina bashi ruwan nono zalla ne. To, bayan yaro ya yi wata 6, me ya kamata ki yi? Idan yaro ya yi wata 6, kamata ya ki fara mishi complementary feeding. Complementary feeding shine abu ne za a yi bada in addition to breast milk, ba wai za a tsayar da shi wannan ruwan abin da shayarwa ba. A'a, za ci gaba da shayarwa, amma kuma za ba yaro ko kunu ne ko wani abu ko madara ko wani abu da za a haɗa mishi, dan ruwan nonon haka kaɗai ba zai ishe shi ba. To, shi yasa na da matuƙar muhimmanci wannan decision ɗin. Kamata yayi kafin ki yanke wannan decision ɗin, ki tabbatar kina nemo kunu mai kyau da za ki ba wa yaron ki. Wasu ƴan gayu suna tafiya to baby Cerelac da dai sauransu, amma in kina so the healthiest one shine ki haɗa natural ingredients naki, ki a abin da naki, ki haɗa madaran garin kunun ki, sai ki yi ki ba yaron ki, inda zai samu all the nutrients da ake buƙata in addition to wannan breast milk ɗin da yake kan sha. To, abu na gaba kuma, in kina wannan complementary feeding ɗin, ki tabbatar da tsaftan duk kayan amfani da zaki yi amfani da su. Sai kuma akwai sabbin abubuwa da zaki yi. Zamu yi bidiyo ta musamman akan complementary feeding. To, ku kasance tare da wannan tashar. In baki subscribe ba, ki subscribe domin kar wannan bidiyon ya wuce ki, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Sai abu na gaba da za a yi magana akai shine shi fa yayewa kenan. Akan yaye, the longer kika breastfeeding yaron ki, the healthier zai zama. Idan har kika yaye yaron ki da wuri, to yaron ki ba zai zama ɗaya da wanda a iya sha ruwan nono shekara 2 ba. Ana so a shayar da yaro for the 24 months, irin shekara 2 akalla, ko kuma har beyond ma in kina so. Amma kuma za ki iya yayewa ko da bai kai wannan ba. Amma akwai waɗanda suna shayi cire yaro a nono da wuri, wani ma 9 months ba sa ma bari ya kai shekara da suwa ba. To, wannan yana da matuƙar muhimmanci ku kalli wannan bidiyon domin ku san yadda za ku yaye yaro. Daga za mu yi bayani akan yadda ake yaye. Wasu za su ɗauki yaro rana ɗaya kawai a cire shi daga cikin nono, ba haka ake yi ba. Akwai steps, akwai matakai da ake bi domin a yi yaye. To, kamata ya a ce ki shi wannan ma kin san da shi. Sai abu na gaba da za mu yi magana akai shine, wannan ya fi duk wata madara da zaki ɗauka ki ba yaron ki, saboda idan har madara ne, kin siya cuta da kuɗin ki, baki da lokacin damu, ga kuma wanke wanken kayan abin da zaki yi amfani da su. Amma fa idan ruwan nono ne zalla kike ba wa yaron ki fa, daga baki sai cikin shi. To, ki kalla, wannan shi yafi sauƙi, kuma abu ne kyauta da ake raba yanzu da abubuwa yayi tsada, da zaki iya maintaining na baby formula da zaki ba yaron ki yadda ake buƙata, ba tare da an wahalar da shi ko kuma wani abu makamancin haka, ko yunwa ya shiga jikin shi ba. Domin madara ana buƙata every 2 2 hours, kamata yayi a ce kina feeding na baby ki, duk da based on demand zaki na bada, don wani baya yaron ba sa kai 2 hours. To, kuma damun shi, the more yaro yana girma, the more yaro needs na shi na madara ko kuma wani abu makamancin haka zai ƙaru. To, zaki kalla at the end ba ki iya maintaining na baby formula ba, zaki ce zaki switching ko kuma ki haɗa duka biyu. A'a, ki zauna ki nazari menene ya kamata ki. In ɗaya ne ki ɗau ɗaya, in biyu ne ki in ɗaya ɗayan baby formula formula, in ruwan nono ruwan nono. Amma kuma mind you, idan har ba ya zama dole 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 wajibi ko mama ta rasu ko wani abu makamancin haka ba, ki yar uwa ki sticking to breastfeeding. Shi yafi komai safe, kuma ke ma yafi miki daɗi, inda zai taimaka miki wasu amfanunuwa da yawa, zai kare ki daga kansa, zai kare ki daga abubuwa da cututtuka da dama, kuma yaron ki ma zai zama lafiyayye, mai kuzari da kuma ƙwaƙwalwa. In kina so yaron ki ya dinga zuwa ne ɗaya, to ki ba shi ruwan nono isasshe yadda zai sha ya ishe shi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bye bye.